Yawwa, Hajiya, mun ga taron mata a ciki a nan da wasu takardu a hannunsu, ko me yake faruwa?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Hajiya Saratu Sa'a, shugaban ƙungiyar Mata Zalla. A duk wanda ya san tarihin jihar Katsina ya san Mata Zalla, ya kuma san irin tallafin da take ma mata a ƙarƙashin mai girma gwamna Right Honorable Aminu Bello Masari. So a gaskiya mu matan Katsina kwalliya ta biya kuɗin sabulu, saboda yanzu kai da kanka ka gani, tunda ka ga mace nan baka san ma iyakarta ba, banda wasu sun tafi kuma aikin mu kenan. So mata ne ga su nan dai, kuma cikin ikon Allah da inda ka ga mata ka san ana ba su gudunmawa. Mai girma gwamna ya share mana dukkan wani hawaye da ake so. Dama haka ake so idan an samu shugaba na gari, to ya kula da al'ummar shi. Mu mata mu ne abin tausayi. Mai girma gwamna ya ba mu gudunmawa sosai, yana kan ba mu, duk da kasancewar yanzu an ƙara dawowa tenuwa ta biyu. Mai girma gwamna ya ba da tallafi ƙarƙashin ƙungiyar nan ba za mu iya lissafawa ba, saboda mai girma gwamna ya ba da tallafin 5,000 5,000, ya an ba da na 10 10. So an dai tallafi kala kala cikin ƙarƙashin ƙungiyar nan, wanda idan na tsaya lissafo maka su za mu iya ɗauka wani dogon lokaci.
Wannan tallafi yana ba da shi ne ga dukkan matan jihar Katsina ko kuma 'yan jam'iyyar APC?
Ya ai mai girma gwamna ba ruwan shi da kai ɗan jam'iyyar APC ne. Duk macen da ke jihar Katsina a gaskiya ta ƙaru da ribar dimokuraɗiyya a ta mai girma gwamna Right Honorable Aminu Bello Masari, saboda ni ce shaida da hannuna kuɗin gwamnati ba mu san iyakan wanda muka ba mata ba. Kuma har yanzu ma muka zo muka mai da fom ɗin nan namu kyauta muke ba da shi, ko naira ba mu ansa ga mata. Kuma ga yanan suna ansa fom ɗin domin me? Burin su sun san halin gwamnan kuma sun san ana yi, in ba a yi ma ba za mu ga kowa ba.
Yanzu kina nufin idan muka hau titi muka tambayi mata cewa suna gani a ƙasa a wannan gwamnatin, za su ce eh, gaskiya ne?
To wannan gwamnati ai tabbas ne. In ka hau titi, kowane titi mun baka dama, in dai a jihar Katsina ne. Gaskiya mun gani a ƙasa kuma mun shaida, mun yaba, kuma muna ma kan yaba. Mai girma gwamna duk irin taimakon da za a ba mata to gaskiya ya bamu kuma yana cikin ba mu. Saboda gaskiya duk abin da ya kamata a yi ma mata a jihar Katsina an mana, kama daga kayan sana'o'i, kuɗi, duk abin da dai ya dace a taimaki ɗiya mace ta dogara da kanta. To gaskiya shine burin mai girma gwamna, don saboda gaskiya ya ba mu gudunmuwa kuma yana kan ba mu, tunda kai ma ka gani kamar yadda na gaya maka.
To yanzu gashi kamar yadda kika faɗa yana kan wa'adin mulkinsa na ƙarshe. To yanzu idan ya gama, me kuke masa fatan ya ci gaba da yi domin mata su ci gaba da samun tallafi?
To ni dai samun hali irin na mai girma gwamna, wanda dukkan wanda ya ɗore ko da ba a ce a mutum ba ne wanda yake ɗan siyasa, to gaskiya sakamakon shi gidan aljanna. Mai girma gwamna ni dai ana ra'ayin ina mai fatan Allah ya bashi shugabancin ƙasar Najeriya, saboda irin su muke nema, irin su muke so, irin su muke sha'awar su mulki Najeriya. Saboda irin halayen Aminu Bello Masari gaskiya mu ba mu taɓa ganin irin shi ba tun da aka kafa dimokuraɗiyya a jihar Katsina.
Wasu ba za su yi tunanin cewa kina faɗa haka ba ne saboda ke yana yi da ke.
So ko ba ni ba, ai dukkan na ce maka in ka hau titi ka tambaya. Duk macen da ta kwana a jihar Katsina, in dai tana da ƙuri'a mun santa, ko ba ta da ƙuri'a mun santa, mu ke hulɗa da su. Idan ka lura yanzu ai tarzoma siyasa ta wuce. Kowace jiha ka je ka ba za ka tadda ƙungiya haka da mata ba. Wannan kai ɗan jarida ne, ka sani na sani. Amma kaga har yanzu gwamnan nan bai gaza ba. Burin shi ya za a iya taimaki al'umma. Ai wannan babban nasara ce kuma abu ne na alfahari wanda za a yi tinƙaho da shi.
Yanzu wanne saƙo ne gare ki ga shi mai girma gwamna?
To saƙo na ga mai girma gwamna shine ubanmu, uban al'umma ga baki ɗaya, abubuwan da kake yi na alkhairi Allah ya ƙara baka ikon taimakon al'umma kamar yadda kake yi. Dama mun san kai ba mai gajiyawa ba ne, mutum ne mai yi, kuma mun yi dace, mun yi dace. Shi yasa kullum dukkan cikin sallolin mu biyar, duk macen da ta zo nan muka bata fam kyauta, za mu ce to mu fa ba abin da muke so in kin te gida ki shiru ba, a'a, in kin tafi ki ma mai girma gwamna addu'a. Saboda mu yanzu burin mu shine nan gaba ma ya ƙara taimakon wannan ƙungiya, tunda halin shi ne yana yi, mun tabbatar da mun je mun kai mai zai yi mana. To saboda haka burin mu shine ga kiran mu ga mai girma gwamna, abin da yake yi ya ƙara yi, mun san yana yi, kuma an ce mun cika son kanmu, kuma dama ana mashi kirari kamar da gwamnan mata, saboda mu matan mu yake taimako. Shi ko abin da yake dubawa, mu mata mu ne iyayen al'umma, Mu muka kawo kowa duniya. Saboda haka kira na ga mai girma gwamna, halinka na alkhairi ka ƙara ka ɗora daga inda ka tsaya. Kowa ya sani duk jihar da ka je ba ƙungiyar da zaka tadda mutane haka. Mun tabbatar da gwamnan mu ya zama zakara kuma ya ciri tuta, saboda kullum yi yake bai gajiya, ba wai a takamar shi gobe a zaɓe shi ba, tunda ya yi tenuwa ta biyu. Kowa ya san cewa tenuwar shi ce wannan ta ƙarshe. Fatan mu dai Allah ya bashi shugabancin Najeriya. To tsakani ga Allah yana yi mana bakin yi, kuma muna gani muna kuma godiya. Matan nan suna gani suna godiya suna mai addu'a. Amma mai girma gwamna, ga dai mata zalla na dama, mata zalla taka ce kamar yadda ka sani, kuma har gobe muna tare da kai, har gobe muna nan muna bakin ƙoƙarinmu domin 'yan bana na iya da 'yan cece kuce da 'yan hassada, muna nan muna bakin ƙoƙarinmu ganin cewa mun riƙe mutanenmu, kuma muna nan riƙe da su, saboda ku shaida ne kun gani. Kuma mai girma gwamna, irin halinka shine wanda muke sha'awar cewa Allah Ubangiji ya kai mu lokacin da zaka hito, mu kuma mu ci gaba da baka ƙuri'a kamar yadda muka baka. Muna tare da kai har ƙarshen rayuwar mu insha Allah.
Idan yanzu gidan wannan talabijin ya ce Hajiya Saratu Sa'a Musawa, shugaban ƙungiyar mata zalla, ta fara kaɗawa gwamnan jihar Katsina gangar ya tsaya takarar siyasar Najeriya, ba mai laifi?
Gaskiya ba ku yi laifi ba, saboda ai an ce uba na gari ake so, da uba na gari ake ado. To gaskiya mai girma gwamna mu uba ne ga al'ummar jihar Katsina, mu uba ne na gari wanda muke takama da shi, muke tunƙaho da shi, muke alfahari da shi. Duk wani ɗan jihar Katsina yana burin cewa ya kasance da mai girma gwamna a matsayin shi na jagora. Shi ya sanya wannan ba laifi ba ne, ni ina sha'awar haka. Al'ummar jihar Katsina ma na tabbatar in ka bi titi kowa ka tambaya zai ce burin shi Ubangiji Allah ya sa mai girma gwamnan jihar Katsina in ya gama gwamna ya mana shugabancin ƙasar Najeriya.
Duniyar fasaha.